To, kwanan nan mun ga wani bidiyo yana yawo a social media, musamman yadda giwar sarki, ina nufin giwar Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, suka yi kacibis da Shamakin Kano, kuma ta risina ta gaishe shi, shi kuma ya karɓi gaisuwa. Daga waje sai ake ganin cewa wannan kamar ya saba al'ada. Yaya abin yake?
Na'am, ma'ana giwar Sarki Sunusi. Yawa, amma giwar sarki ai daban take. To giwa ta sarauta, wato a Hajiya Sadiya Ado Bayero kenan. To kaga ai wannan maganar da nema ai tana kan layi. Ni ma na ga bidiyon da suka yi, suka gamu da Shamakin Kano ya taho a sararin Garki, sai ta durƙusa ta gaishe shi. Da ta durƙusa ta gaishe shi, sai rankwafa ya karɓi gaisuwar haka ya abu. To ai wannan shi ya gwada ma ya sarki ce.
Wannan
Dida ba ta yi haka ba, to ba ta cika ya sarki ba.
Haka.
Saboda ta sani na sani, ta san na sani.
Kai kanka.
Eh.
Haka.
Wannan zancen da nake ma a buɗe da ita, an taho da matar sarki, Sarkin Kano Ado.
Gwaggwanta kenan.
Ba ban ce ma ba.
To jamus.
Matar sarki kuma 'yar sarki. Ka san Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, matansa waɗanda ba 'ya'yan sarki ba uku ne, amma sauran duk 'ya'yan sarki ne, daga kan Sarki Inuwa zuwa kan Sarkin Musulmi Abubakar na uku.
Ga Sarkin Katsina.
Yawwa, ga kuma na Ilorin. Yawwa. To a waɗannan matan 'ya'yan sarkin za ta fita unguwa har da su giwan a 'yan rakata ita Sadiya. Suna zuwa wani soro, shine soro na farko inda kaga an yi wannan gaisuwar. Soron da za a tarar a gaba shine soron, ana kiransa soron ban sarki. Ma'ana in mata sun rako sarki suna taka sannu, maza su kuma suna nan ba su shigo daga ciki ba, a nan sai su ce, "To ku ba mu sarki ku juya." Shine soron ban sarki. Ma'ana a nan suke ba su sarkin, su su juya, su kuma su tafi. To za su raka ta, za ta yi tafiya. Shi kuma sarki ya ce a kira Mashamakin Kano, lokacin Isiyaku Mai Dala'ilu, wan mahaifin shi wannan Shamakin Kano.
Na yanzu.
Eh, shi ne yake Shamakin Kano. That is 1983 aka yi wannan abin, ko 84, 84 kai zai zama ma, tunda shekara ɗaya da wani abu yana shamaki ya rasu, kuma ya rasu 85. Yana zaune a soran ban sarki, da suka zo, ita wannan matar sarkin 'yar sarki ce, kuma 'yar sarkin duniya ce, tsuguna ta gaishe shi, sai da ta durƙusa ta gaishe shi sannan ta wuce. Shi ba a tsaye yake ba ma bare ka ce zai kama gwiwa irin yanda shi Shamaki Wadaye a zaune yake. Kuma saboda haka ita giwa ta sani cewar matan sarki suna gaida bayan sarki, musamman Shamakin Kano. Ba wani dalili da ba za ka mutunta Shamakin Kano ba, domin ita a gidan sarki sarauta ake girmamawa. Ita kuma sarauta Shamakin Kano, duk duniya inda ake sarauta babu inda ya girmama shamaki irin Kano, babu. Yana hannu da hakimai, manyan bayan sarki. Dama hakiman Kano a raba suke a wajen su, shamaki da ɗan rimi. Sannan duk kayan sarauta a hannunsa suke. Duk irin waɗannan matsaltsalu da ake samu misali na rikicin sarauta, ai idan za ka maganta sa al'adance, ai Shamakin Kano za ka bi, sau da kayan sarauta a hannunsa suke. To ban shiga siyasa ba. Ina ba na al'ada. Eh, so da haka Idan matar sarki bata girmama Shamakin Kano da za ta girmama? Ai mace ɗaya ce ba za ta gaida Shamakin Kano ba.
Mai babban ɗaki.
Mai babban ɗaki.
Haka ne.
Ita ma akwai lissafin da suke yi a yi wannan gaishe-gaishen. Ai gaisuwar mutane abinda ba su gane ba, shi me ka gaisar shi ne wani abu. Yanzu duk ɗan sarki, kamar yadda na gaya ma, in ya kai falwa ya girma, in ni na girme shi, wallahi in bai gaishe ni ba, ba zan magana ba, bai ishe ni kallo ba. Idan aka kewaya ma kansa da rawani, zan gaishe shi, kuma in ya bani hannu ba zan karɓa ba, sai in ya matsa.